Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni kuma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 88. Shi kuwa Shek kanshi ya ɗago cikin mawuyacin hali ya ɗaura kanshi bisa cinyarta. Cusa kanshi ya fara cikin jikinta cikin tsananin zazzafan zazzaɓin da ya rufe shi ya ce, "Aish, sanyi sanyi nake ji." Ya magana cikin mawuyacin hali yana daɗa cusa kansa cikin jikinta. Wani irin sahihin runguma ta yi mashi gamgam tana ƙara manna shi da jikin nata. Da sauri cire hijabin jikinta ta yi tare da ƙara tallafe kansa. Ta manna ƙirjinsa ganin yadda yake ta manna jikin shi da nata yana bin ɗumin jikinta. Wasu irin hawaye suka fara sassafo mata, murya na rawa cike da tausayi. Tausaya mishi ta ce, "Ya Shek, dama haka zazzaɓin nan yake maka?" Kai kawai ya iya gyaɗa mata alamar e. Hannunsa ya ɗago da ƙyar ya sauke kan ƙirjinta ya cusa cikin buran rigar baccin da ke jikinta. Ya ciro cibilanken da suka duka biyan fuskar sai ya cusa tsakankanin su. Wani irin numfashi ya sauke wanda ya sanya Shatu rumtse idanunta jin ɗumin numfashinsa a ƙirjinta. Hannunta ta ɗora kansa a hankali ta riƙa shafa sumar kanshi yayin da gudun hawayenta suka ƙaru. Wani irin masifaffen tausayinsa ne ya rufe ta. Lamo suka yi a jikin juna. Sun jima sosai a haka kana ta ɗan rankwafo suka kwanta manne da juna don ta fahimci ɗumin jikinta yake bi. Daren ranar dai Shatu ta ga tashin hankali don ko haka suka kwana ba su yi bacci ba. Sai can wajen kiran sallar farko zazzaɓin ya fara tafiya. Nan ne ya samu bacci ya ɗan ɗauke shi. Na ita ma ta samu ta ɗan gyangyaɗa kaɗan, kiran sallar asuba kuwa a kunnen shi. A hankali ya buɗe idanun shi tare da addu'a a bakin shi. Ido ya tsirawa fuskarta, ta kanainaye shi, ta yi lub a jikin shi tana fidda numfashi a hankali. Wani irin tausayinta ne ya kama shi tuno halin suka kwana jiya, yanda bai yi bacci ba haka ita ma bata runtsa ba. Zama jikinsa ya a hankali ya miƙe zaune, numfashi ya ɗan fesar kana ya sauko kan gadon cikin lumshe ido ya nufi bathroom. Yana mai mamaki yadda zazzaɓin nan ya sake shi wasai kamar ba shi ba. Wanka ya tare da ɗauro alwala kana ya fito. Farar jallabiya ya zira tare da fesa turare mai sanyin ƙamshi, sannan ya murza hula bisa sumar kanshi. Kana ya ɗan matso bakin gadon da sauri jin ana ƙoƙarin tada iƙama. Ragowar ruwan hannunsa ya ɗan shafa mata a fuska ta da cewa, "Aisha, tashi ki je ki sallah." A hankali ta miƙa tare da buɗe idanunta kana ta ce, "To, ya jikin naka?" Murmushi ya mai cike da jin daɗin cikin lumshe ido ya ce, "Alhamdulillah, da sauƙi, tashi ki sallah ko ɗan Ummi." Miƙewa zaune ta yi kana shi kuma ya fita. Wayewar garin ranar kuma Shatu, Ummi, Sara suka shirya lafiyayyen breakfast suka jera shi akan dining area da ke cikin babban falo. Abinci kuwa ta kowane sashe yana fitowa zuwa wannan sashe. Tuni Anti Juriya ta iso da nata lafiyayyen breakfast ɗin. Bayan sun yi breakfast suka dawo cikin babban falon nan suka buɗe sabon hira. Shatu kuwa tun da suka yi breakfast ɗin ta kama hannun Isma suka koma ɗakinta. Wanka ta sannan ta yi wa Isma. Bayan tafiyar ta ba jimawa, Shek ya shigo falon cike da jin daɗin ganin ƙannen mahaifiyar tasu da amintacciyar jakadiyarsu mai kamar uwa. Ya isa tsakiyar su ma cike da jin daɗi suke kallon shi. A hankali ya zauna kan kujerar da ke fuskantar Umaima, ya yi wasai da shi kamar ba shi ba jiya ya kwana da zazzafan zazzaɓi ba. Hira sosai suka buɗe suna yi ana dariya da raha, shi kuwa Shek murmushi yake ɗan yi kan shi a sunkuye kan wayar sa da yake ɗan latsawa. Umaima kuwa gaba ɗaya ta mai da hankalinta kan shi sosai, hankalinta ya tashi dan yau ta fi ganin ramar tasa da yawa fiye da jiya. Cike da kulawa ta tsare fuskarsa da ido tare da cewa, "Jazlan." A hankali ya ɗago ƙwayar idanun shi ya kalle ta cikin mai da hankalin shi kanta ya ce, "Na'am, Umaima." Gyara zamanta ta fuskance shi da kyau cikin sanyi ta ce, "Jazlan, me ke damun ka? Baka da lafiya ne? Wannan ramar duka ta mecece?" Ta jero mishi tambayoyin cikin alamun tashin hankalin. Mamma da Ummi da Anti Rama da Juwairiya kuwa shiru suka suna kallon su. Shi kuwa Sheik a hankali ya ɗan sa hannun shi ya shafi sajen shi.
Waya hannunsa ya ajiye bisa hannun kujerar da yake zaune, dan gyara zaman shi tare da gyara zaman alkyabbar jikinsa. Kansa ya ɗan tankwasa gefe, a hankali ya ce, "Umaima, zazzaɓin dare ne yake damuna kullum, da rana kuma zan wuni lafiya. Da zarar yamma ta yi sai zazzaɓin ya rufe ni, haka zan kwana da shi, asuba na yi kuma zai tafi sai wani daren kuma." Shiru suka yi gabaki ɗayansu, ita kuwa Umaima hannunta ta sa ta tallafe haɓarta. Numfashi mai sanyi Umaima ta fesar tana mai nazartar kalamansa. Wani irin yalwataccen murmushi mai faɗi Umaima ta yi. Daidai lokacin kuma Shatu ta fito daga ɗakinta ta nufo su. Su ma su Mamma duk murmushin suke. Murmushi mai haɗi da dariya Umaima ta yi cike da tsantsar jin daɗi. Ta ce, "To Jazlan, ina ga dai ka gaji abban ku ne fa." Da sauri ya kalle ta tare da cewa, "Kamar yaya Umaima, da me na gaje sa?" Cikin sauri ya juyo kalli Ummi da Mamma da ke cewa, "Ai kuwa da alama kam tabbas." Anti Rama da Juwariya kuwa dariyar jin daɗi suka yi. Shi kuwa Umaima ya zuba ma ido tare da cewa, "Ban gane ba." Cikin sakin fuska ta ce, "Eh, ina ga kam tabbas ka yi gado, domin tun da Ummi take bata taɓa yin laulayin ciki ba a rayuwarta, ko su Jalal da suke tagwaye, wallahi abban ku ne ke yi mata laulayin, shi yasa kafin ma ta san tana da ciki shi yake riga ta ganewa. To ina ga kai ma hakan ne, tabbas Shatu na da ciki, ni da ma na zargi hakan tun isowar mu." Cikin tsananin jin kunya Shatu ta juya da sauri ta koma ɗakin ta cikin wani irin masifaffen jin kunya. Mai da ƙofar ɗakin ta ta rufe bayan ta suka bi da kallo cikin wani irin. Shi kuwa ya Shek wani irin yalwataccen murmushi mai cike da mashahurin farin ciki wanda ya kasa ɓoye bisa fuskarsa sai da ya bayyana kan fuskar shi cikin tsananin jin daɗi da tarin farin ciki. Ya kuma faɗaɗa murmushinsa tare da cewa, "Allah ko Umaima tana da ciki ko?" Cikin jin daɗi ta ce, "Tabbas ko Jazlan." Kan shi ya tare da lumshe ido cikin jin zallan farin ciki ya ce, "Ai da ma na faɗa mata, amma sai ta ƙi yarda, ta ce Alan wai ita bata da ciki. To kuma na ga alama da idona, ko jiya sai da muka yi maganar." Cikin wasa Anti Rahama ta ce, "To fa ikon Allah, a lallai jika ya kusa zuwa." Murmushi mai cike da yalwa ya yi tare da cewa, "A nan kusa ma kuwa, kamar uwa za ta yi jika, ƙaramar uwa za ta yi jika." Mamma kam bakinta ya kasa rufuwa don tsabar farin ciki. Ummi kuwa hamdala ta shiga yi wa Ubangijin talikai, shi ma kuwa Sheik sai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah yake ta maimaitawa. Tare da miƙewa ya koma falon shi, yana shiga ya fuskanci alƙibla, sujadar godiya wa mahaliccin mu yayi. Umaima kuwa cikin jin daɗi ta miƙe ta nufi ɗakin Shatu. Zaune ta same ta a bakin gado, tana ganin Umaima ta yi saurin yin ƙasa da kanta tare da wasa da jelan kitson Isma da ke bacci a gefenta. Cikin sakin fuska ta ƙaraso ta zauna kusa da ita tare da dafa kafaɗar ta cike da kulawa ta ce, "Alhamdulillahi Aisha, ai wannan ba abun kunya ba ne, mu abun farin ciki ne a gurinmu. Tabbas wannan babbar rahama ce da Allah ya mana. Ubangiji ya albarkaci rayuwarku, ya raba lafiya, ya inganta abin da ke cikinki." Ta ƙarshe magana cike da jin daɗi, ita dai Shatu kan tana ƙasa tana faɗin amin a cikin zuciyarta. Gani yadda ta yi shiru ta kuma takure wuri ɗaya ne yasa Umaima miƙewa ta tafi, zuciyarta cike da zallan farin ciki samun wannan babbar ƙaruwa. Har kusan azahar suna zaune cikin falon gaba ɗayansu, fuskokinsu da zukatansu ɗauke yake da zunzurutun zallan farin ciki da hamdala. Kiran sallah azahar ne ya tashe su daga falon. Shak kuwa ranar kamjin sai yake kamar an masa albishir da Jannatul Firdaus. So yake ya gan shi sun keɓe da shatinsa, ya ji ɗumin jikin bebin, ɗumin bebinsa, ya sa masa albarka shi ya sa. Albarka shi ya sa. Ana idar da sallah ya nufo gida falonsa ya wuce don so yake yayi baccin tsakanin azahar da la'asar. Da sallama Ummi ta turo ƙofar ɗakin Shatu, tana zaune kan sallaya bayan ta idar da sallah. Da sauri ta ƙasa da kanta ganin Ummi don kunyar ta take ji. Ummi kuwa murmushi ta kana ta ce, "Taso ki kai wa Shek abincinsa, na ga ya shigo." To, ta ce kanta ƙasa dan ba ƙaramin kunyar su take ji ba yau ɗin yanzu dai kunyar take ji ba yau ɗin yanzu dai ta san duk sun san me take yi da Shek kenan. Ummi ko fita ta yi tana murmushi. Ita a hankali ta miƙe ninke sallayarta ta aje tana ta kana ta nufi bakin ƙofar. Da sauri ta koma ta kuma ta juya ta juyo jin waya tana ringing. Ta san Ummi ta ce don ta kira ta kafin ta kabbara ta sallah ba ta ɗaga ba.
Aiko tana duba ta ga sunanta ne. Cikin wani irin murmushi mai nuna tsantsar so da shaƙuwa da ke tsakaninsu, ta ɗaga wayar, katse kiran ta yi, kana ita ta kira ta. Jim kaɗan Ummi da ke zaune ita da wata kyakkyawar mata faraƙal a gabanta ta amsa kiranta har da cewa, "Assalamu alaikum Shatu, umminki Ummi, kin kira ni ɗazu ina sallame ina sallah." Sakale wayar ta yi a kafaɗarta, ta nufi wajen waje ba tare da ta cire zundumemiyar hijabi ɗin da ta yi sallan da shi ba. Cikin murmushi da zallan farin ciki ta ce, "Ayya Ummi na, na yi kewar ku, yaushe za ku dawo rugar bani in samu ku matso kusa da ni, in abin ya same ni in je mu yi hirar mu kusa da ke." Ta ƙarshe magana tana fitowa falon. Babu kowa cikin falon, haka yasa ta ɗan sauke numfashi, kana ta wuce dining area, ta ɗauki food flask ɗin da abincinsa ke ciki, ta nufi falonsa da sallama ta kusa ta kutsa kanta ciki, tana mai murmushin jin muryar Ummi na ce mata, "Insha Allah mun kusa dawowa Shatuna, ko domin ki za mu dawo, amma kafin nan gaya min me kike son faɗa mini, baɗo na." Junaina da ke gefen su ne ta ɗan tura baki tare da cewa, "Allah ko ni kaɗai ce baɗo." Murmushi Shatu ta yi, kana cikin yin ƙasa da murya ta ce, "Uhun Ummi." Ta ƙarshe magana tana ajiye food flask ɗin kan table. Ido ta limshe alamun jin kunyar jin Ummi na ce mata, "Gaya min mana baɗo na." Cikin yanayin shakuwarsu da ƙaunarsu ta yi ƙasa da murya a hankali ta ce, "Ummi, Ummi, ai ke za ku dawo kafin lokacin da zan haihu." Da sauri ta ɗago kanta tare da juya jin an rungume ta ta baya. Ajiyan zuciya mai sanyi ta sauke ganin ya Shek ɗinta ne. Shi kuwa Shek cikin tsananin so da kulawa da tattali da jin daɗi ya cusa fuskarsa ta gefen wuyanta, sakalo hannunsa ta ƙugunsa wani ta ƙugunta, wani irin shinshina fatar wuyan ta yi cikin ɗanyen ƙasa da murya ce, "Iye baɗan Ummi ta girma, za ki gaya mata kina da ciki ko? Wato ni kike ɓoyewa, to na ji na gano. Ummi, ki sa mana albarka, ki mana addu'o'in Allah ya sauke ta lafiya." Ya ƙarshe magana yana manna bakin shi kusa da wayar. Da sauri ta katse kiran tare da ajiye wayar kan tebul ɗin. Ita kuwa Ummi wani irin masifaffen bugawa ta ji zuciyarta ta yi jiyo muryar Shek gau gau, haka ta ji kanta yana amsa saboda jin wannan aman zazzakan muryar. Sai kuma ta buɗe idonta da sauri jin Baffa na cewa, "Yauwa, kun gama maganar ko?" Kai ta gyaɗa tare da miƙa mishi wayar, sai kuma ta ɗan kalli matar nan da ke gabanta cikin tsananin jin daɗi ta ce, "Alhamdulillah, Shatu na dai an samu ciki, shi yasa take ta damuwa da mu koma mu koma." Wani irin yalwataccen murmushi Baffa ya tare da cewa, "A masha Allah, aure yayi albarka, Allah Shatu yayi albarka, Allah Shatu na, Allah ya raba lafiya." "Amin amin," suka ce, kana suka juyo da sauri suna kallon Junaina da ke tsalle tare da cewa, "Ye, na ji daɗi, adda na za ta haifo mini yarinya mai kyau." Sai kuma ta juyo da sauri hannun wani kamilin dattijo fari kal, dogo, kyakkyawa, mai cikar haiba ta ce, "Affa, addana tana da ciki, ita ta haifo za mu in ta haihu za mu je ko?" Wani kyakkyawan murmushi Affa ya yi tare da cewa, "Masha Allah, a zuwa kam sosai mai sosai mai Junaina, ni ma da kaina zan je in ga Fabina na da jika." Dariya suka yi gabaki ɗaya. Ita kuma matar da ke gefen Ummi da kenan, kai ta sunkuya cike da jin daɗi ta ce, "O kai, yaran zamani ba kunya." Cikin fari mutum ya faɗa, cikin fari mutum ya faɗi da kanshi. Murmushi Baffa ya kana ce, "Dan baki san shakuwar yanda take da Ummi nata ba ne." Sai kuma ya juyo kalli Abba cikin mutunta juna ya ce, "To ni zan tafi, sai kuma na sake shigowa." Cikin sakin fuska Ummi ta ce, "To mu kwana nawa za mu?" Da sauri Dadda ta ce, "Wata nawa dai, ba kwana nawa ba kam." Kai Baffa ya jinjina kana ce, "To ni dai na tafi, sai kun dawo." Daga nan ya fita shi da Abba. Alhaji Aboy kenan, mutumin da kaf faɗin Afirka babu wani ɗan adam da ya kai shi yawan dabbobin, kama daga raƙuma, shanu, tumaki, awaki, dawaki, zabbi, tantabaru. Shine mutumin da ya fi kowa yawan dukiyar ababen kiwo a kaf faɗin Afirka bisa ƙiyascin masu bin diddigi. Shi kansa bai san iya adadin dukiyar da Allah ya mishi ba, shi yasa ko zakka yakan wakilta duk makiyayansa da su fitar kawai bisa yanda shari'a ta tsara. Wannan kenan. A nan ƙasar Najeriya kuwa, cikin masarautar Joda Cak ya ɗaga ta ya shiga da ita bedroom ɗin shi, akan gado ya dire ta.
Kana shi ma ya hawo gadon ya jawo ta jikinsa, ya yi ya rungume ta tsam a faffaɗan ƙirjinsa. Cikin tsananin jin daɗi ya ce, "Alhamdulillah Aish, ba na faɗa miki ba, na ce miki kina da ciki kika ƙi yarda, kina ta kaucewa da ɓoye mini. Gashi na aikuwa ya ai kowa ya sani kina da ciki, alhamdulillah." Kai ta ɗan langabar cikin zallar shauƙi ta ce, "Ai yaya Shek, to na ji na yarda akwai ciki, amma please maganar dai ta tsaya tsakaninmu ya mu, don Allah kada kowa ya sani." Ƙara rungumo ta ya jikinsa, ya cire hijab ɗin jikinta yana ƙara kwantar da ita sosai a jikin shi. Hannunsa ya ɗora kan cikinta, ya yi sama da rigarta ya cire shi gaba ɗaya. Kana ya cusa hannunsa ta bayanta ya ɓalle maɓallin bran jikinta, ya zaro shi ya cillar da shi gefe. A hankali ya kifa tafin hannunsa kan fatar cikinta. A hankali yake ɗan shafa shi da murza shi. Cikin tsananin jin daɗi ya ɗan karkato da kansa yana kallon fuskar ta, sai kuma ya sunkuyo manna bakin shi kan fatar cikin nata, ya rinka manna mata zazzafan kiss ta ko ina bisa cikin nata, wanda haka ya sa ta yin murmushi tare da kyarkyatar dariya, don sai take ji kamar cakulkuli yake mata. Da sauri ta sa hannunta cikin sumar kanshi tana murzawa. Jin haka ne ya ɗan sa shi ɗago kanshi ya kalle ta cikin murya jin daɗi ya ce, "Wa kike ɓoyewa batun ciki? Me kike tsoro?" Ido ta lumshe jin yadda ya magana cikin wani irin salo mai narka zuciya. A hannu a sannu ta buɗe idonta ta sauke sa kan kyakkyawan fuskar sa cikin iya kar gaskiyarta ta ce, "Wa nake tsoro kuma banda magautanka? Kalan su ji kada su ji ina da ciki su barar mini da shi tun bai je ko ina ba. Ni dai gaskiya kada magana ta fita." Ta ƙarshe magana tare da yin raurau da ido. Murmushi ya tare da manna mata kiss a goshi. Ya fahimci tsoro take kada su rasa cikin, ya kuma gano zallar son da take yi wa cikin. Kai ya jinjina kana ce, "To ki kwantar da hankalinki Shatuna, insha Allah jinin Jabir ya fi ƙarfin su, babu abin da za su iya yi wa cikin nan namu da izinin Ubangiji ba za su iya cin nasarar cutar da shi ba da yardar Allah." Yana kaiwa na ya sauke lip ɗinsa san jan kan nata, da sauri ya zura harshen sai rinka lasar lips ɗinta, sai kuma ya tura harshensa cikin bakinta. A hankali ya lalumo nata harshen, wani irin kiss ya yi wa harshen tare da tsotsarsa. Ita ko Shatu kansa ta tallafo ta daɗa manne bakinsu da kyau, hannunta kuma na cikin sumar kansa tana ɗan murza suman kansa da yatsunta. Zara harshen sa tun daga fuskar ta ya rinka kissing nata har ya gangaro ƙasa kan cibilanken, ya sauke bakinsa. Wani kyakkyawan lasa yi wa nipple ɗinta, wani irin shock ta ji gaba ɗaya lahirin jikinta ya ɗauka. Ƙara bankaro masa ƙirjin ta, shi ko bidirinsa yake yi da kan cibilanken ɗin yake da hannunsa ɗaya na kan ɗaya cibilanken yana ta shafa shi haɗe da mammatsa shi. Ciro bakinsa ya, idanunsa da suka gama rinewa ya watsa mata, jikinsa sai kyarma yake yi. Hannunsa ya ɗaura kan ƙugunta ya zare siket ɗinta, jallabiyar jikinsa ya cire ya wurgar da shi gefe. Cikin hanzari ya mata rumfa da jikinsa da don ya kai ƙololuwan wancan filin cikin rawan jiki. Murya can ƙasa alamun ƙololuwan muradu ya ɗan rankwafo da kansa ya kawo bakinsa saitin kunnenta cikin raɗa. Murya can ƙasa ya ce, "Bari na ƙara wa baby na ƙwari." Wani irin lumshe idanunta ta yi tare da jan dogon numfashi ta rungume shi gangan lokacin da ta ji ya ziyarce ta. Hannunta ta ɗago ta riƙe ƙugunsa tare da manna ƙugunsa da nata a tare suka fidda wani irin sauti. Da taimakon junansu suka faranta junansu har suka sami cikakkiyar gamsuwa da cikar farin cikin su na samun ciki. Yau kwanan su Umaima 5. Zuwan wannan lokacin Shatu ta ɗan sake kunyar ta ɗan ragu har tana zama su yi hira da su Umaima. Don Umaima ta ƙi yarda sam ta zauna ita kaɗai. Da zaran ta ga ta ɗan jima a ɗaki za ta biyo ta, ta riƙo hannunta ta fito da ita falo, su sanya ta tsakiyar su suna ta janta da hira har ta ware ta dawo kamar da. Zaune suke a falo bayan sallar isha'i kamar kullum, hira suke. Shatu kuwa sai dariya take don ji take tamkar a cikin ƴan uwanta take, musamman idan suna tare da Anti Rama da Isma, sai ta riƙa ji kamar tana tare da umminta ne da Junaina, da sai ta rinka jin kanta cikin wani irin farin ciki. Hajiya Mama ce ta yi sallama cikin falon ta shigo, fuskar ta ɗauke da murmushi ta dubi su Anti Rama da Mamma da Umaima ta ce, "Ku ce dai hira ake ta sha babu ni.
Na yi zaton ma zan same ku kun shiga ɗakin bacci. Ta ƙarshe tana faɗan tana zama kan kujera. Murmushi suka yi gabaki ɗayan su, kana mama ta ce, "Ai fa kam ga mu nan zaune." Shatu kuwa kimtse dariyar da take yi ta yi, ta ɗaure fuskar nan ta mau, ta miƙe tsaye tare da ɗan jan guntun tsaki ta nufi bedroom ɗinta. Bin bayanta suka yi da kallon mamaki. Hajiya Mama kuwa kawai ta ce tare da jinjina kai da ita kaɗai ta san ma'anar hakan. Umaima kuwa hira ta soma jan Hajiya Mama da shi, wai don kada ta sa wani abu a ranta game da abin da Shatun ta mata. A ɓangaren Hajiya Mama kuwa, kawai dai tana jin ta ne, amma hankalinta baya gunta. Ta tafi wata duniyar da bata da na daban, tana kimtsa shirin takun da za ta yi wa Shatu. Suna dai zaune a falon har wajen ƙarfe 10, kana Hajiya Mama ta yi musu sai da safe ta koma fat ɗinta. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan wuraren, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ne lafiya.